Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Kin san ma me yake damuna ne?
A'a.
Ni yanzu har tunani nake Rabi ya zo zance wajena yau kwana na biyu ban yi wanka ba. Sabida tsabar masifa, wai ruwan wanka. Ruwan wanka sai an biya masa haraji? Kai, wannan bala'i yana damuna.
Ashe ke ma an zo gurin ku? To bari ki ji in gaya miki.
Kai.
Me garin nan dai addu'a za mu durfafa mai ta yi masa Allah ya kawo mana canji.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda kin san wani abu, jiya jiya da yamma da ya zo wuce ta ƙofar gidanmu. To miya ce take dahuwa a cikin tukunya. To ƙanshin miya da ya ji, daddawar ma sai da aka biya mata haraji saboda neman bala'i da masifa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masifa da mai te kama, wannan masifa da mai te kama.
Da haka zai tara kuɗi.
Allah Ubangiji ya kama na ƙarshen mai gari.
To amin dai. Don wallahi addu'a za mu yi ta yi, idan ya mutu kin ga shi kenan mun huta.
Kai! Ina ya mutu kowa ya huta, hankalin kowa a kwance.
A wannan masifa ya tsawwala wa kowa ruwa haraji, daddawa ma ta miya ma da take cikin tukunyar ruwa ma sai an biya mata.
Ha ba dan Allah. To ki ji wannan masifa, ki ji wannan masifa. Allah ya kawo mana mafita. Idan
Wannan fa ya riga yayi nisa, shirya ne ta Allah ce, amma wannan dai baya jin kira, sai dai Allah ya gyara.
to Allah ya kawo mana ƙarshen sa.
To amin, Allah ya karɓi addu'a mu dan ya tsawwala kowa yana shan wahala.
Kai.
Ha ba da Allah.
Yanzu kai su mutu dan baka da mutunci. Ka san yadda garin nan yake, duk mutumin zai ɗaura aure a garin nan sai ya kawo harajin ɗaurin aure. Eh? Uban yaro zo ya faɗi shi ma zo ya ba da harajin kuɗin sadaki da aka masa. Uban yarinya zo shi ma ya biya kuɗin harajin auren ƴarsa da za a yi. Amma da yake baka da mutunci, ka zo kai wannan aiki. To billahi allazi la ilaha illa huwa baka biya ba auren sai dai a fasa shi wallahi.
Kuma banda abin ka suwiɗi, banda abin ka suwiɗi, duk abin da za a yi na haraji a cikin garin nan da abokananka duk kai kake kawo kuɗin nan. So kuke kullum ranka ya daɗe zuciyarsa tana tafasa, kuɗin nan shi ike ci, to a aljihunsa ike zuba, to ko ci ike. To wallahi bakin cikin ku ba zai kashe shi ba. Abin da ake bayarwa a gyara rijiya, a gyara ƙasa, a yi waye, in damuna ta zo ruwa da yake kwanciya a nan gurin ku kuke cikewa, da jikin ku ake.
Kullum kullum hakimi ta ake in je in karɓo haraji.
Kun ki ku fahimci Allah har yau.
Hakimi tura ne yake yi. Furin fujima nake in je in karɓo kuɗin haraji in kai wa hakimi. Amma ku ganin ku kuma wulakanci.
Allah ya ƙara maka yawan rai. Kuɗaɗen nan ne gaba ɗaya da aka sabgogin bikin nan ne suka ƙare.
Saboda bikin banza. To tunda ka biya haraji ba, je ka sake ta.
Ranka daɗe, ba haka za a yi ba.
Kai, ranka ya daɗe ya taɓa magana ya fasa.
A to.
Allah ya taimake ka, a duba mana dai a gani. Ranka daɗe.
To ka je ka ɓallo ƙyauren ƙofar ɗakin amarya ka kawo min shi nan in sai da shi.
Ranka daɗe, ba haka za a yi ba.
Kai, ranka ya daɗe i bayani ka ce ba haka za a yi ba.
Na baka daga nan zuwa kwana 3. Ka nemo kuɗi ka kawo, ka biyo ka biya wannan. Ka biya naka.
Allah ya ƙara maka ya ƙara maka yawan rai.
Ka ji na gaya maka.
Ya ƙara maka yawan rai.
Je ka.
Baka ce an ba ko a'a kake cewa ranka ya daɗe, dama ransa zai daɗe, kai kai shi, kai kai shi.
Na gode ranka.
Je ka. Je ka.
Ranka daɗe.
Ina za ka?
Zan je balaguro ne.
Balaguro?
Eh.
Mutuwa aka yi ko kuma tuna ko biki?
A ni yawan harajin nan ne yayi mun yawa.
Au.
Saboda ka takura mu akan harajin nan, gara in tafi wani garin in je can in zauna hankali na ya kwanta.
Eh?
Eh.
Amma ba dan fafaran ta baki ta ba da na kwarfe ka da mari wallahi tallahi. Ni zaka duba ka ce na matsa maka abubuwan da nake yi, furin fujimar da nake yi, duk ba dan ku zauna lafiya ba ne. Kana bacci ɗayan dare ukun dare muke furin fujima muke yawo muna ta furin fujima kar wasu su shigo su ci mutuncin ku. Dan na karɓi harajin haraji a hannun ku hauka ne?
Harajin ne yayi yawa ranka ya daɗe.
To billahi azimu sai an ninka maka makai. Allah wannan gudun niyyar gudun da kai wallahi ta maharaji sai ka biya haraji. Wallahi wannan gudun za ka fita kenan ka haɗo min gurmi ko? Ko?
A'a, ni dai kawai saboda dai harajin ne yayi mun yawa.
To kuma dai to zan ninka maka, zan ninka maka wallahi. In kai ne ka naɗa ni ka tuɓe ni.
Garan kuma in je wani garin in zauna hankali na ya kwanta.
To zo mu je tsoron gidana, zo mu je tsoron gidana. Zo zo.
Wato ranka ya daɗe, ni babban jami'i ne mai kula da al'amuran haraji na wannan yanki gaba ɗaya, kusan ƙaramar hukuma shida a ciki Har da wacce kai kake ciki.
Don kuma muna da
Ni da abokan aiki na. Kuma ba mu zo nan ba sai da muka je muka gana da mai girma ciyaman, muka kuma gana da mai girma hakimi. To bisa umarnin hakimi, tunda ku ne mafi kusanci da al'umma.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa ya umarce mu da mu zo mu same ka saboda girman wannan yanki naka.
Allahu akbar kabira.
Domin a tara mana kafatanin mutane don mu gabatar musu, mu wayar musu da kai ta yanda shi haraji yake da yanda za a biya shi.
A ran kai daɗe. To ai ni ɗauka ne haraji iyakacin binni can za ku yi kayan ku.
A'a, ai ba haka ba ne. Shi haraji ba wasu waɗanda aka keɓe. Ana biya birni da kuma karkara.
A'a, ranka daɗe. Mu fa a nan ƙauyen nan namu, mu ba mu da bare. Kuma lafiya lau muke zaune. Ina ce gari sai da bare ake sa haraji.
Saboda Allah.
A ranka daɗe.
Ina.
Ai nan ba Najeriya ba ce?
Najeriya ce.
To duk abin da ya shafi ƙasar nan babu maganar birni ko ƙauye a cikin al'amari da ya shafi arzikin ƙasa. Kuma sanin kanka ne in dai kana sauraron labarai ga ma rediyo nan a gaban ku. Duniya ta shiga rudani na rashin samun tattalin arziki. To kamar yadda gwamnati ta yi hikimar tabbatar da harajin nan, to bai kamata a karɓa haraji a hannun mutane ba su san menene amfanin ba da shi ba, kuma in sun ba da shi ba su san me za a yi musu ba.
To amma
Don haka abin da za a yi a can cikin birni mai mahimmanci shi za a zo nan a yi muku, amma da irin wannan kuɗaɗen.
Kaga mu yanzu nan abin da ɗan taro kaɗan yadda aka ce ka daina taron nan, a daina tarurruka. Yanzu masallaci in za mu shiga sai an caccaje mu, tara mutanen nan akwai haɗari.
Allah ya ba ku nasara, Allah ya ba mu nasara, Allah ya taimake ku, Allah ya taimake mu. To abin da yake faruwa harka ta tara al'umma yanzu, mutane sai su ga kamar cewa wani alama fi aka shirya, ko ba haka ba ne? Tun da gari ne na al'umma da yawa, ko ba haka ba ranka ya daɗe?
A wakili ko? Shamaki. Wannan mai gari. Wannan umarni ne daga gwamnati, kuma umarni ne daga bakin mai girman hakimi zuwa gare ka. Don haka a tabbata an tara mana mutane yanda aka ce sai mun tara mutane, ina mai tabbatar maka sai mun tara mutane an musu bayani.
To amma ni
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.